Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Idan har Davido dabba ne, to kai kuma jahili ne mara ilimi, banza wawa, cewar Ustaz Yusuf Sambo. Kamar dai yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da ake tsakanin Davido da kuma Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kan abin da Dabidon ya yi a idon duniya, inda aka gayyace shi ya je ya waƙa a wasan World Cup ɗin nan, inda ya bayyana nau'in suturar jikinsa alamun abubuwan da ke faruwa a arewa na rashin zaman lafiya, wanda wannan abun da mawaƙin ya yi, wato Davido, ya baƙanta wa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda Abdullahi Kahutu Rararan ya bayyana cewa abin da ya kwarewa mahaifiyarsa baya, wato Najeriya, akan me zai je irin wannan abubuwan, inda Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan ya kira shi da dabba. Sai dai a yanzu Ustaz Yusuf Sambo ya kira mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da jahili mara ilimi, babu arabu babu boko, domin kuwa ga abubuwan da ke faruwa a garinsa na Katsina, inda aka kashe Janar Rabe, amma a haka ya ɗauki tawaga ya tafi garin Abuja yana rawa da raye-raye. Bayan kuma Davido ya nuna alhininsa game da abin da ke faruwa a arewa, shine ya fito yana wannan martanin, inda Ustaz Yusuf Sambo ya yi kace-kace da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara a cikin zazzafan wannan martanin nasa, inda ya nuna halin ko in kulan da mawaƙin ke yi ga arewa, amma kuma yanzu dan wani ya fito ya yi martani yake mayar masa da martani. Ustaz Yusuf Sambo ya kira mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara jahili mara ilimi. Bara kuma ku ji irin zazzafan martanin da Ustaz Yusuf Sambo ya aika da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara zazzafan martani, inda ya masa wankin babban bargo. Ga jawabin nasa ku saurara, ko kuma in ce ga zazzafan martanin nasa ku ji.
Jiya mawaƙin, wannan mawaƙin Rarara, wai ya fito yana sukan wani mawaƙi da ake kira Davido, yana ce mai dabba. Wai menene dalilin shi? Wai saboda ya fita ƙasar waje ya nuna cewa Najeriya ba tsaro. To ka ce mai dabba, kai kuma da nassin Alƙur'ani, kai kuma tsinanne ne, la'ananne ne. Domin abin da Allah ya ce, lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce an tsine ma waɗanda suka gabata daga bani Isra'il, kuma la'antar ta biyo ne ta harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa ɗan Maryam. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, saboda mummunan abin da suka kasance suna aikatawa. Me suke aikatawa? Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin, sun kasance ba sa hana ɓanna, suna ganin ɓanna sai su shiru, su shiru, su ja bakinsu. Suna da damar da za su yi magana. Wannan dalilin yasa suka zama tsinannu, la'anannu a wajen Allah. To a yau duk wanda yake da dama da zai yi magana akan matsalan da al'umma suke ciki, akan matsalan da arewa take ciki, ya shiru, to tsinanne ne. Kuma kai babban matsalar da yake damun da Rarara, jahili ne kai, jahili ne, ba arabu ba boko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a hadisi yana cewa la zawalid dunya ahwanu inda Allah ala qatl mu'mini. Duniyar nan ta gushe ba ta, ta fi sauƙi a wajen Allah akan a kashe ran mumini ƙwaya ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya je gaban ɗakin Ka'aba ya ce, "Ka'aba, kina da daraja, kina da kima, kina da mutunci, me ya darajanki, me ya kimanki?" Ya ce, "Amma ran mutum ɗaya ya fi ki daraja, ya fi ki kima a wajen Allah." A daidai lokacin da jihar Katsina, jihar da ka fito, mahaifanka, take fama da matsanancin matsalar tsaro, ake kashe mutane, ake hallaka mutane, ake garkuwa da mutane, a daidai lokacin ka ɗebi ‘yan uwanka halakakku. Shi ma da nassin Alƙur'ani, domin Allah ya ce wa shu'ara'u, mawaƙa, makiɗa, yattabi'uhumul ghawun, ba masu bin su sai halakakku. To ka ibi ƴan uwanka halakakku, Kuka je kuna rawa a Abuja a daidai lokacin da an kama Janar Rabe yana hannun kidnappers, baka iya yin magana ba. Ba wani abu da zai faru a arewa na kisa ko na kashe-kashe ko na kidnapping ko na tashin hankali a ji ka ka fito ka yi magana. To ai in ana neman tsinanne la'anannen Allah wanda Allah ya ɗebe ma albarka aka same ka, to ai an kai ƙarshe.
Mun dan samu bambanci duk da Allah ya riga haɗa mu guri ɗaya, shi yana Kirista, ni na musulmi. To kaga babu shi, babu yanda za a yi, ni ban san ilimin da yake magana ba. Ka gane, bakin gwargwado ni dai me aka ce ilimin nan bakin iya abin da zan iya yi na yi. Kuma ni me aka ce a cikin masu ilimi ma, bakin gwargwado ni mai ilimi ne, duk na taɓa riƙe almajirai. Kaga dan na kusa gardi kafin a ce na bar karatun allo, ko kuma in ce na kai gardi. To kaga ina ganin mu ko a nan, mu a region ɗin mu dai, a mu a ɓangaren mu, duk wanda ya kai gardi ai kaga ba za ka ce masa, amma dan ban san da ilimi ba. Da yawa mutane suna faɗin wannan. Wannan kun ka kama shi, me aka ce, ko alamtar kai ba zai kai maka ba, alamtar kai ba zai iya ba, amma wai ya ce maka wai kai jahili ne. Kila kawai shi yana ganin ya je ya secondary ne, ko kuma ya yi karatun boko, ko yana da digiri, ko yana da masters. Wannan ba me aka ce, ni ba na mata yi akan irin wa'annan, saboda duk wanda ka ya ce baka da ilimi, to shi kan ilimin nashi a gane shi. Kuma wannan kaga mun samu bambanci da shi. Me aka ce, shi ina ganin bai sama mai ilimi ba, dan shi kawai abin da ya ɗauka ilimi boko da ilimi. Shi kila iya me aka ce iya ɗauka shi kenan, ko kuma wanda za su gaya masa, ko wanda za su fassara masa maganar, za su ce boko da ilimi. Mu kuma ɓangaren ba haka ba ne. Ka gane, aiki da hankali ma ilimi ne. Dan shi ne cikakken mara ilimi, shi ne cikakken mara tunani. Dan da ya tunani wannan abin da ya yi, ya tozarta mahaifiyarsa Najeriya, uwa Najeriya, dan mahaifiyar shi ma Najeriya ce mahaifiyarta. Wannan nake so ni mu sani, ba wai ina yin wannan abin dan wai wani a'a, shi ya isa a kai mai martani, saboda inda ya je ya kai abin tozarta mu yayi. Amma duk wanda suke hayaniya a nan suke neman abincinsu, ni ba wanda na.
To wannan kenan. Wanda ya ji irin zazzafan martanin Ustaz Yusuf Sambo, inda ya mayarwa da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kan halin da ake ciki a Arewa, amma shi ko a jikinta ya ɗauki mutane ma sun tafi garin Abuja suna rawa da raye-raye bayan abin da ya faru da ɗan garinsa, wato Janar Rabe, inda aka kama shi da matarsa, wanda a ƙarshe sun kashe shi, amma mawaƙin ko ya fito ya jajanta. Inda Ustaz Yusuf Sambo ya yi kace-kace da mawaƙin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan kamar yadda kuka saurara. Shin me za ku ce akan wannan furucin da malamin ya akan mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara? Shin kai ma idan aka ce ka zaɓi Davido ko Rarara, wa za ka zaɓa? Ka bayyana mana naka ra'ayi. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.